Akanta, ka fahimtar da mu kuskure, ka ba mu ikon kauce masa da gyarawa. Allah ka taimake mu, Allah ka isar mana. Allahumma inna abiduka wa abna'u abiduka wa abna'u ima'ika nasiyatuna biyadika madin fina hukumuka adalun fina qada'uka nas'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'farta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina ya rabbal alamin wa ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al-bala'i wa darki shiqai wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi din wa dunya wal akhirah. Allahumma sallimna min al-mukhziyati wa dullana ala al-khairati. Allahumma sallimna min al-mukhziyati wa dullana ala al-khairati. Wa dha'if lana al-hasanati wa ighfir lana sayyi'ati wa as'idna fil hayati wa ba'da al-mamati. Allahumma as'idna fil hayati wa ba'da al-mamati. Allahumma as'idna fil hayati wa ba'da al-mamati. Ya wali al-khairati wa rafi'a as-sama'i. Ya rabbal ardina was samawati bi hubbi nabiyyina Muhammad ya afdal bariyati. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi afdal salawati wa azka taslimati wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Allah ya taimaka, Allah ka isar mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko muka haɗu a wannan rana ta Lahadi. Yau muna 29 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, a inda muke fara tarjama da 45, a inda muke fara tarjama ta wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda muke fata a wajen Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa da faɗar daidai da kuma fahimtar daidai. Insha Allahu, a wannan masallaci da ke sharaɗan malam mai suna Abubakar Sadiq radiyallahu ta'ala anhu muke fatan gabatar da wannan karatu, kuma manhajin da za mu yi amfani da shi a wannan karatu, kamar yadda duk sanda za a fara karatu akan faɗi gwadaban da za a tafi a kai, shine za mu yi amfani da wannan littafi na babban malami Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, wanda yake da suna Taysirul Karimur Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan. Littafi ne na tafsiri wanda malamai da dama sun duba shi kuma sun yabe shi akan cewar ya cancanta a ce yana gidan dukkan wani mutum musulmi wanda yake so ya fahimci Alƙur'ani mai girma. Saboda haka su waɗannan manyan malamai sun riga sun yi mana mafi yawan aikin da ya kamata a ce mun sani. Saboda haka, kamar yadda malam ya faɗa, mu yanzu ba tafsiri za mu ba, koyan tafsiri za mu. Amma ga manhajinmu, wannan littafin shi za mu dinga bi, abin da shi ya bi ya karanta ya fahimta kuma ya rubuta, sai mu dinga bi daki-daki. Inda Allah subhanahu wata'ala ya sa muna da wani ɗan abu da za mu ƙara wanda Allah ya sanar da mu, sai mu ƙara a kai. Wannan shine tsari na farko. Tsari na biyu, kamar yadda mafi yawa idan an zo tafsiri akan fara ne daga Fatiha, Baƙara, Ali Imran a taho zuwa ƙasa. Kuma mafi yawa mun fi mu'amala a ibadunmu da ainihin wato surori na ƙasa-ƙasa, wato al-mufassal, kamar yadda hatta ma'aiki alaihi salatu wassalam ya fi karanta waɗannan surori a sallolinsa al-mufassal. To kuma sai ya zamo rashin juriyanmu da rashin bibiyar karatu, ba kasafai ake iya jurewa a biyo tafsirin tun daga Baƙarar tiryan-tiryan har a dire zuwa Nasi ba. Da haka sai kwamiti aka yi shawara cewar wannan a fara ta ƙasa. Da haka za mu muka ji Arama Malam Abdulrahman ya ja mana Suratul A'la, wacce ita ce sura ta ainihin wato ta kan izu na ɗaya daga ƙasa in ka taho. Da haka za mu datsi wannan izu na ɗaya, za mu gangara, in muka haɗe shi zuwa Nasi, sai kuma mu daɗa ƙara Ɗauko amma sai kuma mu gangaro ita ma mu haɗe zuwa wasu sama'i wa tsarik, da haka da haka za mu tura gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara za mu iya cimma. Allah ta'ala ya riƙo da hannayenmu da harasanmu da zuciyoyinmu ya ba mu dacewa. Da haka, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan kalma ce da Allah subhanahu wata'ala ya umarni ko jumla da duk lokacin da mutum zai fara karatun Alƙur'ani ya fara da ita, neman tsari a wajen Allah subhanahu wata'ala daga sheɗan jefaffe. Lokacin da kace a'udhu, kana nufin cewar altaji'u, ma'ana ina fakewa, wa asta'inu, ina neman taimako a wajen Allah subhanahu wata'ala da ya kare ni mina shaitan, daga shaitan arrajim, jefaffe, ma'ana wanda aka wullar da shi, aka yi nesa da shi daga rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala lokacin da ya yi wa Allah girman kai akan yi wa Annabi Adam sujjada. Allah subhanahu wa ta'ala ya jefe shi, ya kore shi daga cikin mala'iku. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iza qara'atal qur'ana fa iza qara'atal qur'ana, idan za ka karanta alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari a wajen Allah daga shaiɗan jefaffe. Saboda haka mutum zai iya takaitawa akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma zai iya ƙarawa da a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, wannan shi yafi ma. Sannan sai Bismillahir rahmanir rahim, wannan wasu malamai sun ƙirga ta a matsayin aya ɗaya daga cikin ayoyin suratul Fatiha, wacce kuma ake maimaita ta a cikin kowace sura a farko in banda suratul Tauba. Ita kaɗai ce ta sauka ba Bismillahir rahmanir rahim a farkonta. Bismillahi ay abtadi'u bi kulli ismin lillahi ta'ala. Sanda kace bismillahi, kana cewa ina farawa da duk wani suna na Allah maɗaukakin sarki. Saboda lafazin ism mufradi ne, ma'ana ƙwaya ɗaya ne da aka jingina shi zuwa ga Allah, to ya game duk wani suna na Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga ciki. Duk wani suna wanda na Allah ne, to ya shiga cikin wannan. Allahu ɗin nan ma'ana yana nufin abun bauta, al-ma'aluhu, wanda ake bautawa subhanahu wa ta'ala, al-mustahiqqu li ifradi bil ibada, wanda ya cancanta a ɗayan tashi da bauta, limattasafa bihi min sifatil uluhiyya, saboda abin da ya siffanti da shi na siffofin cancantar bauta, shine uluhiyya. Daman tauhidi ya kasu gida uku: akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidil asma'i was sifat. To Allahu ɗin ne yana nufin wanda shi kaɗai za a ɗayanta da bauta. To wannan suna Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya haɗa shi a cikin wannan aya da mutum zai fara karatu. Duk lokacin da zaka fara karanta wata sura, ka ce bismillahi, ina farawa da sunan Allahn da shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Wannan sifa ce ta kamala da cikar daraja ga Allah subhanahu wata'ala. Ar-Rahmanir Rahim, su kuma waɗannan sunaye ne guda biyu da suke nuna Allah tabaraka wata'ala yana da cikakkiyar rahama yalwatacciya mai girma wacce ta game dukkan komai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa ce qala azabi usibu bihi man asha, rahamata ina samun wanda na so, azabata ina samun wanda na so da ita. Sai ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, amma rahamata ta yalwaci dukkan komai. Babu wani abu ko wata halitta da ba ta cikin rahama Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah kaɗai ya cancanci wannan suna guda biyu, ma'ana Ar-Rahmanir Rahim. Ya ce fasa'aktubuha lillazina yattaqun, amma Zan rubuta ta, zan wajabta ta ga waɗanda suke masu tsoron Allah.